Ilimi amana ne. Za mu faɗi abin da yake cikin wannan kundi na sabon doka na haraji da sauran abubuwa. Sakamakon haka sai ne wa abun tsari wanda dai zan zama guided wajen presenting ɗin wayannan abu. Yanzu dai mun yi muƙaddima, na riga na gabatar da kuma dalilin da yasa ya kamata za a yi wannan karatu. Na biyu shine za mu kai sai za mu tafi a babi na biyu din, shine ƙarin haske akan sabon dokan haraji, amso tambayoyi da aka fi tambaya. Akwai tambayoyi da mutane suke yi masu yawa, to mun zakulo su da kuma ingantattun amsosi da masana suka bayar akan wannan abu, wanda suka san kowane abu. Akwai abubuwan da ba sa tafiya daidai, shi ɗan Najeriya in aka kawo maganin haraji abun yake damunsa. Za mu ɗan tattauna su. Na huɗu, shawarwari da za mu ba wa 'yan uwa game da halin da ake ciki, game da ya za ka mu'amalanci wannan abu. Dole ne mu kore akan mu jahilci akan abu. Za mu ba da shawara da kuma mafita ma 'yan kasuwan cikinmu, insha Allah. Na biyar, za mu ba da shawarwari, za mu ba da shawara ma ita gwamnati. Zan ɗan yi flashing ma shawari na gwamnati nan kafin mu je na farkon, wanda kun san dai Allahu subhanahu wata'ala, mu musulmai ya wajabta mana ba da zakka. Haka ne? Idan ya wajabta mana ba da zakka, yau nasibin zakka da in kai converting nashi a kuɗin Najeriya shine ba za ka fidda zakka ba sai kana da miliyan 17,400, kusan haka da about, kuma ya yi shekara. Haka ne? Wannan shine ka'idar zakka ko? Kuɗin kuma ta yi shekara. To in ka zo za ka fidda zakkan nan, 2.5% ne kawai za ka bayar. 2.5% kawai za ka bayar. To kun ga yadda zakka, yadda Allah yake kawo mutane sauƙi, ya ba mu iska free 24 hours da iskarsa. Akwai ran da aka taɓa janye iska? Babu. Amma kaga muna shan iska 24 hours, a zo a damuna ma a ba mu ruwa da dai sauransu. Amma ga zakka na Allah 2.5%. To za mu zo mu ji na gwamnatin haraji, duk zai za mu yi bayani, tambayoyin in mun zo wannan duk abubuwan zai fito insha Allah. Wannan shine abin da za mu tattauna guda biyar. Ba yadda za ka yi ka yi min adalci akan abin da zan faɗa in dai baka saurara daga farko har ƙarshe ba. Idan ka saurari wani ɓangare ne kawai, baka ji wani ɓangare ba, to ta yiwu ka je ka faɗi abin da ba haka yake ba. Amma in ka saurara daga farko har zuwa ƙarshe, to insha Allah, kuma ka saurara da idon basira, to insha Allah abin da su malaman suke tunanin cewa sun ga dacewa ni na zo na yi, ba wai ni ina ganin na cancanta ko na da capacity yin haka ba, amma su sun ga dacewa na, to ni kuma ina neman agaji daga Allah subhanahu wataala kan wannan abun. Allah ya datar da mu. Za mu shiga karatun kai tsaye tunda mun gabatar da mukaddima. Daga ciki a taƙaice maganar tax ɗin, tax ɗin yana da faɗi, shine sai muka zaƙulo wanda ya shafe mu kawai, maganar tax na ko personal income tax ko kuma company income tax, da kuma abin da ya shafi VAT, value added tax, wato tax da ake yi da duk abin da ka siya sai a cire masa haraji, shine value added tax. Wannan shine abin da za mu yi magana, domin shine abin da ya shafe mu. Wala Allah mutane su gane cewa wato mun shiga wata zamani, muna digital age, wato muna zamani wanda duniya is reduced to a global village. Kamar yadda Mahmud Gumi can baya tun 1992 ya ce bai yiwu kai mu'amala a yanzu, ba yadda za ka yi ce ba za ka yi mu'amala da banki ba, zai yiwu ba. To kuma yanzu mun yadda muna mu'amala da banki, to kuma tunda za mu yi mu'amala da banki yanzu, maganan haraji ko duk yadda ka yi suna kallon ka, tunda akwai NIN ɗinka, National Identification Number ɗinka, akwai BVN ɗinka, wannan ya isa. In suka haɗa a maganan personal income tax kenan, in dai kai kana yin business ɗinka ne, ba wai kayan registering company ba ne, daga nan kawai za su duba transactions ɗinka a ya, sannan a nemo ka, ka zo ka yi bayani, sannan a gaya ma zakkanka, a gaya maka harajin da za ka biya. To kaga yadda suka faɗi a yanzu 19% of Nigerians ne suke biyan haraji a faɗin su, inda an yi digitalizing nashi wanda suke ganin sa akan. Amma yanzu idan aka zo yanzu pressure din yanzu ba wai ba maganan tax nan fa, abu kaɗan ne ma aka canja dokan kawai. Yanzu ita gwamnati tana da kasan shi shugaban ƙasa Tun ma yana Lagos samun ƙwararre ne kan abin da ya shafi abin da ya iya kenan sosai. Shi yasa an ba ku manta bai lokacin da ake siyasa, wayan su Yarbawa su suka ce mana, to zai zo ya kawo muku harkan haraji. To gashi nan ya kawo. Shi ƙwararre ne akan wannan abu. Kuma yanzu dai tabbas in dai za a amfani ne ta hanyar banki da intanet, tunda dole kana mu'amala da banki, kana da NIN, kana da BVN, kuma yanzu za a je ba ma maganar kamfani ba, individuals, ko da kai waye ne, duk da cewa za su zo a cikin nan, to kaga tax net ɗinsu ɗin zai increasing, zai iya doubling ne, ba ma doubling ba. Ni na fi zaton from 19% a 2026 ɗin wanda za su biya haraji zai kai 60%. Abin da ban ce muku 100% ba, ta yiwu watakila kai kan ma har a gama wannan shekarar ma ba su kula da kai ba, amma za su je wanda shi personal account ɗinsa miliyoyin kuɗi yana shigowa, shi ka za su neme shi. Kun gane? Duk wanda biliyon shi ka za su neme shi, duk wanda biliyoyin kuɗi za su neme shi. Ina wayannan influencers nan wanda sai ce maka ai online yana samun kuɗi ana biyan shi? Ina yan crypto? To ku shirya wa biyan haraji, ba yadda ku iya, duk sai zo za mu karanta shi. To wannan bayanin namu ta takaita akan 'yan kasuwa da ma'aikata, kowane da ma'aikata da kowane irin aiki, kowane irin sana'a kake yi a Najeriya. Wa iyazu billahi, a cikin dokan suka ce ko 'yan luwaɗi ma za su biya haraji. Karuwaye ma professional za su biya haraji. Kai ko wanda suke 'yan bara ɗin nan, dai kuɗin su yana shiga account, zai zo yayi bayani, dole zai yi bayani wannan kuɗin. Amma za mu zo mu ƙara mutane haske, kar kowa ya tada hankalinsa. Wallahi in dai ka mu'amalanci irin mu almajirai mafi sani wanda suka karanta ko accounting ko business administration ko economics, kuma sun yi karatun sun fahimta, idan kana mu'amala da su, duk abin da ya dame ka za su je su bincika masu gaya ma gasken al'amari. Amma sai dai yadda dokar take nunawa cewa ita kuma gwamnati ta ce tana so ta sama irin mu din ne wasu ƙarin sana'a. Bai kamata kuma muka baka shawara kai kuma sai ka bar mu haka kawai. An gane? In dai kai dan kasuwa ne, muka baka shawara ga yadda zaka yi ka biya haƙiƙanin haraji, to bai kamata kai kuma ka bar mu haka ba. An gane ko? To tambaya na farko da Najeriya suka dinga akan wannan doka na harajin nan, sun ce wai to wannan dokan yaushe za ta fara aiki? Shine daga ranar 1 ga wannan wata da muke ciki, wato January kenan, yau muna 3, za ta fara. Wannan amsan bai da wuya, daga za mu dinga tafiya ne hankali. Na biyu suka ce to su waye ne wannan harajin za ta shafa? Ita gwamnati ta ce wannan harajin za ta shafi ma'aikata. Duk ma'aikacin da yake karɓan albashi ta shafe shi. Duk wani content creator, ina yan social media na wasu content, in dai kana samun kuɗi yana shigowa, ta shafe ka. Duk wani remote workers, ko ma kana aiki ne, ko da kana aiki ne ma wasu ƙungiyoyin NGO, amma za a biya albashin ka a Najeriya, kuɗin za ka biya haraji. Kowaye zai biya haraji, amma za mu zo mu ji wanda aka yi musu rangwame, wanda ba za su biya haraji. Akwai su, akwai wanda ba za su biya haraji ba, duk za mu zo mu yi bayani. Na uku, tambaya na uku, yanzu duk kuɗin da ya shiga cikin account ɗinka, stamp duty, wannan wani abu ne na bankuna da tasu matsalolin. Amma harajin da ake magana na company income tax, personal income tax da value added tax, wannan gashi nan za mu yi bayani dalla dalla insha Allah. So dun kuɗi ya shiga account ɗinka ba shi ne cire ma haraji ba. Business account ɗinka sai aka zaga miliyan 1 ya shigo, in ka zo ran da zaka biya haraji ana lissafi baka iya yin bayani akan wannan 1 million ba, sai su ɗauka yana cikin, sai su ɗauka kamar wani nau'i ne na riba. To kaga duk kuɗin da zai shiga account ɗinka yanzu dole kai takaransa, shi wanda zai tura ma yayi bayani. Kai kuma duk kuɗin da shiga account ɗinka ka dinga samun yadda zaka dinga ajiye record. Ga wanda suka saurari lecture da muka yi wa mata, mun ce dole ne mu yanzu mu 'yan arewa a harkokinmu na kasuwancinmu personal da muke yi, mu dinga yi wa kanmu record, mu dinga documentation. Ya kamata mu dinga documentation ko menene namu da yake shigo mana da abin da yake fito, ya zama muna da record. In mun sayi wani abu, ya zama akwai receipt. In mun biya kuɗin rent na gida ko wani menene, mu tabbatar an ba mu receipt, saboda akwai rangwame akan kuɗin rent da kake biya. Za mu zo kai za ka gani. So komai ka ya zama cewa akwai, kana da document, both hard copies da kuma soft copies.
An gane? Game da abin da yake shiga account ɗinka, yake fita account ɗinka. Kamun na wuce wannan gurin, watakila ba zai zo a gaba ba. In son samu ne, ka ware business account ɗinka da personal account ɗinka. Ka ware business account ɗinka da personal account ɗinka. Za ka iya yanzu misali, bari baku misali. Ni ƙaramin ɗan almajiri, ina da wani kamfani da ake ce masa Nasrin Transport. Kaga ba sunana ba ne, amma nawa ne. Duk abin da ya shafi transport ina ne, ko wani mai mashin ina ne, ko wani menene ka kamin balance, sai da ce masa ya sa wancan kuɗin, ya sa wannan gurin. Kun gane? To kaga bai shafi ba. Sannan kuma na da wasu account na personal. Na yi muku wannan misali ne don yadda za a gane. Mu je tambaya na huɗu, wataƙila sauran za su zai kare abin zai sake fitowa gaba. So suna tambaya cewa wai, will the money I keep in my bank account be taxed from 2026? Shin duk wani kuɗi da yake cikin account ina kawai, duk kuɗin nan millions ne ko billions, sai a yi taxing nashi? Ba haka ba ne. Dole sai an zo an yi bayani akan riba ne ake magana, akan riba ne. Zan zo yi wani bayani mai haske insha Allah. Allah ya sa albarka cikin abin da za mu tattauna. So abin da ya shafi riba ne kawai. In mai salary ne, kun san shi wanda ake bin shi salary, shi kam idan an zo biyan sa salary din, za a cire wannan taxable income din, pay as you earn, sai a cire, sai a tura mai salary sa. To kaga shi abin da yake buƙata kawai shine a ƙarshen shekara shine cire wanda ake yi nan, ita ma'aikatansa ta dinga bashi wannan koda photocopies na wannan harajin da yake biya ne. An gane? Ga wanda ya shafi mai aikin gwamnati. Ga wanda kuma shi kasuwa yake yi, to ko ma me ne, sai an zo an yi lissafin riban da ya samu, ba akan uwar kuɗinsa ba ne. Yanzu kun san mutum zai iya riƙe jari na miliyan 20 ya juya da shi, inda za a duba akan ɗinsa ga kuɗi ya shiga sama da miliyan 100, amma inda za a zo a yi lissafin riba, watakila riban da ya samu a shekarar ɗin miliyan 4 ne ko miliyan 3. Haka zai faru ko zai faru ma ko ma kasa da haka ko? To akan miliyan 3 nan ne za a yi maganar haraji, ba akan kuɗin da yake kuɗin akan ɗinsa ba. Kun fahimta? An fahimci wannan? Yawwa. Na biyar, ni ɗalibi ne, ina makaranta, ni ma kenan an tura min kuɗi zan biya haraji? A idan kai ɗalibi ne amma kai influencer ne, content creator ne, social media ne, mai Shalami TV, to za mu ga riban da ka samu, a riban gwamnati za ka biya haraji. Wannan shine kawai. In kai ɗalibi ne amma kana sana'a, ka san akwai ɗaliban da suke sana'a, sannan kuma abin da ka tayar din, ka samu din, yana sama da 800 a shekara, to shine za a yi maganar haraji. Nan ma kuma sai an zo an yi lissafi, riba kake ci ko asara, saboda wani suna kasuwanci amma asara suke yi. To za a caje ka haraji akan asara? Babu. Na shida, shin gwamnati za ta dinga monitoring ɗin bank accounts ɗinmu na yanzu? Amsa, eh. Yanzu abin da kawai indirectly gwamnati ne take so isar sako take so mana, mun shiga cashless society original, saboda ita gwamnati wants to improve her tax net. Tana so yanzu, ni kan in an ce net wannan nan ne da Hausa da abun kama kifin nan, abin da suke amfani raga, yawa raganta ne take so ta fada shi. Dole duk wanda yake mu'amala da banki dole ya biya haraji, ko kamfani ne ko individual ne. Kun gane? Wannan shi ne rigima. Sannan kuma akwai tsare-tsare a banki yanzu, in kana son cash din, in ka cika gudu, to shi kuma kana son cash din, an sa farashin da zaka biya kama a baka cash din, gwamnati ma sai ka ce ma baka dawo. Domin kenan don dole ka dawo banki. Mahmud Gumi ya riga ya gaya mana ba zai yi mu mu'amala dan babu banki ba. Banki laruri ne, ku gane wannan, ba zai yiwu ba. To yanzu zaka dinga tara kuɗi ne a gidanka? Zai yiwu ba. Na bakwai, a wannan na shidan nan, ko da kana harka a kasan waje ne za su gano ka, saboda yanzu platform ɗin suna da link with international platform. Sannan duk wani commercial nerve center a duniya suna da link. Consultants ɗinsu akan wannan abun shine Faransa. Faransa kuma ƙwararriya ce a wajen gano duk inda kuɗin ka shiga. Kun ji inda matsalar yake? Compliance will be easy duk yadda kai baka dabara. Yanzu akwai wanda bai da Moniepoint ne? Kowa yana da shi. To in dai kana da account, akwai wanda bai da BVN? Akwai wanda bai da NIN? Ai ba zai yi maka zama Najeriya baka da wayannan abubuwan ba. To saboda haka tax net ɗinsu daga 19% ɗin nan, ko shakka babu za ta iya kaiwa 60 or 70%. Illa iyaka kawai daman za su duba ba ma wai 'yan 800 ba, wataƙila 'yan miliyan 2, in suna ganin ga 'yan harkar billions, To wallahi ku yan miliyan miliyan su ba ko kula ku za su yi a shekara. Wannan kamar wani satan amsa nake ba. Kuma na ji shi ogan ma yana faɗin wannan irin wannan maganar, ya ce ana amfani da talakawa, ana cewa wannan program ɗin ba shi da kyau, bayan su manyan ne suke amfani, su za a cafko su. Saboda akwai wanda yanzu account ɗinsa tana billions ne take wucewa, kuma kuɗi ne irin wanda suke content creators ɗin. Ba ku taɓa jin wannan ba? Wannan me sunan shi ne, wannan influencer ɗin tana bata masu da su influencers ake kiransu, me sunan shi ne, wani farin yaro wannan ɗan Kano nan, G Fresh. Ai ya ce shi a sati, kun ji abin da ya ce yana samu. To irin wannan maganganun nasu da karambanin bakin su ba linzami, shi ya kawo tuni wace, oh, zaka biya haraji wallahi, tunda suna samun kuɗi, suna samun kuɗi. Ban sani ba ko Aminu, ka san Aminu ma powerful social media ne, ina ganin shi ma ya samun kuɗi. An ce Aminu yana samun kuɗi ta hanyar, so zai ba zai kuma cewa yana kuɗi yana shigowa ta hanyar daula, zai biya haraji. Suna kallon ka, suna da wannan. Duk wani commercial nerve center na duniya is linked to their software. In dai kana da BVN, kana da NIN, to shikenan kawai an ganka, an san ka. To idan na karɓi bashi, nan ma za a ce na karɓi bashi ko a wurin abokina ko a banki ko a wani menene, shi ma akwai haraji? A kai ba haraji akan bashi na karɓa. Illa iyaka dai shine ya zama kana da record, kana da documents da ya kamata a ce wannan ya nuna ka karɓi kuɗin nan, bashi ka karɓa. So nan gaba yanzu kana neman bashi a wurin abokin yan kasuwa, shine lokacin da aka yi masa transfer, sai ka ce masa wannan transfer loan ne. Wallahi bari in gaya muku wani abu ya zama dole ne, ban so faɗa ba amma zan faɗa din yana muku cewa in ka ce muku tun malamin addini ne, Allah yana bashi haske. Sama da shekara 2 ku kusan cewa malam yaka tura mini kuɗi, sai ya ce a raba mutane, account ɗina zai tura. Amma idan ya zo turawa da apps ɗinsa, sai ya rubuta fi sabilillahi da za a raba mutane. To tun kafin kaga wannan dokan ba zo ba shi tun lokacin da kaga yanzu in ya turo min kuɗin, aka zo aka duba account na, ba za banda wannan, za a nemo tracing ɗin, to daga ina ne kuɗin ya zo, ni kuma kuɗin, to shikenan, nuna mata inda ka raba ɗin, shikenan ba za a caje ni haraji a kai, saboda kuɗin nan fi sabilillahi ne ya zo, kuma ya rubuta, akwai record. Kun gane? Yawwa. So idan ka karɓi bashi ko irin bashi tsakanin mu, to yanzu dai abin da suke nan sai an rubuta. To amma rubuta wannan, bari ku ji, kamun su ce a rubuta ai documentation, wa ya fara cewa a rubuta? Wa ya fara cewa a rubuta? Allah subhanahu wataala ne ya ce a rubuta. Saboda haka mu yi haƙuri mu saurari wannan programs ɗin, kuma Allah ya datar da mu. Na takwas, idan na gudanar da business, one man business, shine wanda na faɗa da zubi, ni ma zan biya haraji? Amsar zaka biya, amma shawara shine idan kana so ka rage wa kanka sauƙi, ka mai da kai register ɗin kamfanin ka ne ya zama kamfani. Domin idan kamfani kake da shi, ko kamfanin ruwa ko kamfanin wani abu, idan turnover ɗinka a shekara bai kai 50 million naira ba, ba haraji a kanka, ba haraji a kanka. Wannan yana iya zama mana mafita ga 'yan arewa wajen wannan matsalar da nace watakila menene mafita a ciki. To shine idan kana so ka rage wa kanka, in dai kamfani ne, kana ɗan ƙaramin kamfanin ka wanda turnover ɗin ko da yanzu ba a nan kenan fa, in an ce turnover ba riba ba ne, abin da ya shiga ya fita account ɗinka duka bai kai 50 million naira ba. Ka san akwai business mai high return on investment, akwai business kuma mai low return on investment. Ɗazu na yi magana 20 million naira, ka ji 200 million, 500 million ya shiga account ɗinka, amma ka ci riba miliyan 3 ba. Akwai business da kuma za ka iya samun miliyan 10, amma kuma abin da ya shiga account ya fita bai wuce miliyan 50 ba. To idan suka duba in kamfani ne, ba za a caje haraji ba. Malam Aminu, tun da kana nan, shi ma ƙwararren accountant ne, yanzu fa an buɗe mu kasuwa, ya kamata mu zo mu buɗe wani kamfani ne da kai. Ya kamata mu zauna mu buɗe kamfani, duk wani wanda ya zo sai mu ba shawara, mu dan caji abin da za mu caja. Yawwa, shi ma professional accountant ne. Yawwa. To shawara irin wannan, maimakon ka ci gaba da kana business din da sunanka, ka yi sanin kamfanin ka. Sannan kuma daga cikin alfanunsa wanda baya nan shine idan ka zo ita gwamnati din har yanzu through Bank of Industry, Bank of Agriculture, kaza kaza kaza, suna ba da kuɗi mai tsoka wanda za ka yi business. Kuma kaga mun faɗa, in ka karɓi wannan kuɗin kuma babu haraji a kansa. Mun riga mun yi bayani. In mun zo Islamic banking turnover. Eh.
In bai kai 2 million ba, still shi ma babu tax ne?
A ba haka kuka ji. Abin da nake faɗi, misali ne maka nace idan mutum, duk da cewa da tambayoyin nan sai a bar su a ƙarshe, in muka fara buɗe kofofin tafiya zan amsa wannan, amma sai mu dakata duk sauran, an gama sai a yi tambayoyi. Shi misali da na bayar ɗazu, na ce mutum yana iya jarinsa miliyan 20 ne, amma idan ka je za ka duba account ɗinsa, hada-hada, a ce yana sai da yadi, sai ka ga cewa a shekaran kuɗin da ya shiga account ɗinsa na turnover, ya saya, ya sayar, ya saya, ya sayar, aka yi lissafi ya kai miliyan 100 ko miliyan 200. To amma kusan riban da ake cikin wata ta yi kaɗan kaɗan ne. Sai mu zo mu duba wajen saya da nan, sai a yi lissafi, sai a gane riban bai wuce miliyan 4 ba. To kaga mutane sun ɗauka cewa a can wannan turnover wannan akai za a caji wannan 15% ɗin zamu zo. Ba haka bane. Sai an duba an tabbatar riba ne. Riban in an yi lissafi, to ai lokacin da ya zo ya sayi kayan nan ne, yadin nan, bandir ɗin nan da ya saya miliyan 10, in ma ya sayar ɗin ma wa'yansu, tunda yana raba wa'yansu ne, shi bai wuce ma 200 ya samu a ciki. Yana faruwa ko baya faruwa ne? Ai mu yan kasuwa ne, yana faruwa. So a nan riban ne za a duba. Amma ni wanda maganar da na yanzu, in kana da kamfani, kamfanin kan nan karamin kamfani ne, kai rasar small company limited liability naka da wani suna da ka sa masa. Na baku misali kamar da nawa, Nasrin Transport Limited. To ita wannan kamfanin sai ya zama da jarin kamfanin naka, abin da ya shiga turnover din bai kai 50 million ba. Wato a shekara credit entry da ya shiga wannan naka din bai kai 50 million ba, abin da ma ya fita bai kai 50 million ba, to ba za su caje ka ba haraji. Sai na ce maka kuma akwai yiwuwan, bari baka misali yanzu, a ce ina kana da karamin kamfani, amma transaction da ya shigo akan ɗinka 50 49 point something million, kai kuma abin da ya fita watakila ko miliyan 10 ko miliyan 2. A reality watakila ka ci riba ma mai kauri, amma za su ko da kai akan wannan sata amsa ne. Ku fahimci wannan. Wannan bullet point ne. Wannan shine mafitan. Don mun ce za mu zo mu faɗi mafitan, in ma na manta, wannan shine mafitan. Mafita gabe da wannan ɗin. Sai kuma mafita wadda Qur'ani ya bamu, za mu zo mu tattauna akan sa insha Allah. Muna na takwas ne ko na tara? To ina jin za mu je na tara ne. Na tara suna magana ne akan shares. Yawancin mu ba mu harkan shares, sai wasu yan boko daga cikin mu. Idan kana harkan shares, akwai tax exemption akai. Suna so a encourage shares. Shine kamar yanzu ka saya wani bangare na share a cikin MTN. MTN yanzu kullum tana harka ai ko kullum MTN riba take ci. Amma in ka ji ana magana sai da share, me yasa ba za ka sai shares na MTN ba? Idan MTN ta ci billions of naira, gwargwadon kuɗin ka gwargwadon shares ɗinka. To idan kana da shares a company, duk abin da ka sayar na shares ɗin nan daga 1 million har zuwa 150 million naira, ita gwamnati ba za ta sa maka ido akan maganar haraji ba, saboda tana so ta encourage mutane su dinga sayan shares a company. Kun gane? Babu wannan, amma yana da kyau a sani, yana da kyau mutane sani. Ba mu da su wannan, amma yana da kyau a sani. Kuma in kana da kuɗi, yana da kyau ka saya shares. Amma kusan shares shi ma ana riba kuma ana faduwa. Kun gane ko? Amma tun da shares ne, bari mu faɗa wurin magana. Ai banda shares, ai akwai Islamic bonds. Ai yanzu ai Jaiz da Taj Bank suna yin abin da ake cewa sukuk. Na san kuna jin sukuk. Ai su karɓi kuɗaɗen mutane, za a yi hanya da shi, shari'a compliant. To irin wannan, in ka saya shares, duk abin da ka samu a kai, in dai kana da kuɗi, misali yanzu zai yi wata kai baka da kuɗin yanzu, amma ka san gobe ba, kusan kawai sai a zo a ɗauki kuɗin magada a baka, ka rasa inda za ka sa kuɗin nan. To kaga sai ka sa shi a secured bond ko sukuk, wanda shi ba yadda za a yi, kawai secured, sannan kuma ba za a caji haraji a kai ba in dai kuɗin bai wuce 150 million ba. Na san ba zai faru ba, amma zai faru ne a gaba. Shi yasa na ce muku a yanzu mu'amala tsakanin mu ɗalibai almajirai shine kowane ne da kuke ganin sannan da ranarsa. Yanzu rana ne ba na likitoci ba, rana ne ba na lauyoyi ba, rana ne na su malam accountants, business administrators, bankers, su ne suka san wannan abu. Sai ka je ka same su duk inda ka shiga su ƙara ma haske, tunda ku kuma ƴan uwa ne, sai kai ma kuma ka yi ihsani. Ha, to ai hanyar cin abincinsa ne ko kuma kyauta zai dinga yi? Eh, a garamar kalla, kyauta zai dinga yi. Jazakumullahu khairan. Yawa yawa. So sai suka zo na 10, pensioners. Duk wanda ake biyan sa pension, babu haraji akan pension, babu haraji. Duk wanda pensioner ne ya ji, babu haraji akan wanda ake biya shi pension ɗinsa.
Kun ga yanzu magada, wata kila zai yi a zuwa baka magada iyayensa, ka je karɓan pensions ɗin ko severance allowance ɗinsa da sauransu, ba haraji a kai. An fahimta ko? Na 11, duk ma'aikatan military, soja, police da sojojin sama ɗin, sojojin ruwa, wato duk wanda suke mana aikin jami'an tsaro, ba haraji. Wannan pay as you earn yanzu an cire, babu a kansu. Ana so a encouraging yaran su shiga soja domin su shiga police, ba haraji yanzu a kai. An gane? Na 12, to amma mawaƙa fa da masu rubuta littafi, wallafe wallafe littafi, ka san akwai masu wallafe wallafe. Yanzu ka ɗauki babban malamin Professor Sani Rijiyar Lemo, littattafansa suna manya-manyan links na duniya, kuɗi yake samu. Na ji na cewa kuɗi yake samu masu yawa. Wannan littafin Qur'ani nan da ya rubuta na Hausa, Allah kaɗai san kuɗin da yake samu a duniya. To amma zai biya haraji. Wannan ka zaka biya. Haka musicians yanzu kamar irin su Rara, dole za su biya haraji. Kuɗin da yake samu dole ya biya haraji. Sportsmen wanda suke sports suke samun kuɗi, dole su biya haraji. Kamar yadda faɗa muku, akwai wanda ba a so a faɗa, da na faɗa, amma yana cikin kundin, dole su ma za su biya haraji. Amma kusan gwamnatin mu har yanzu muna rigima, mu ba mu yadda a halatta luwaɗi a Najeriya, ba mu yadda ba. Amma fa a Lagos an yi lissafi a shekara ko 2025 da ya wuce ko 2024, abinda 'yan luwaɗi kuɗin da suka samu ya kai wajen 6 something billion, 66 billion or thereabout. Shi yasa Lagos wannan ta buɗe mata yadda sai ta biya haraji. Kasan Najeriya kuma kwama cala ne. Allah samu dace. Yan crypto, duk wani crypto gains akwai haraji a kansa. Duk wani crypto gains da ka samu akwai haraji. Wannan kuma sai ya nuna maka cewa yanzu a Najeriya, ashe yanzu a Najeriyance harkar crypto kenan ta yarda da shi. Abin da nuna kenan. Na 14, su wane ne aka yi musu rangwame akan ba za su biya haraji? Shine duk wani wanda samun su a shekara in an tara daga 1st January zuwa 31st December, sai ga duk abin da ya samu ko 800,000 ne. Eh, 800,000, 800,000. Ana ne da Hausa ko? 800,000. To ba haraji akan wannan kwata-kwata. Haka kuma wanda yake kan minimum wage na 77,000, shi ma ba haraji akai. To ya haraji zai zama? Bari ba ku misali. Yanzu mutum yana karɓan 80,000, to akwai haraji akan 3,000 ne kenan kawai. To sai a yi computing 15% of 3,000 nawa ne? Yi mana wani, mana wani wuri a bayar mana 3. Ka san ya minimum wage 77 ko? To idan salarin ka ya kai 80,000, to daga kan 3,000 nan ne kawai za a yi magana na sama. Sai a yi computing 15% tunda shine first wannan ne. Domin daga 1 naira zuwa 800,000 is zero tax. Amma daga 1 naira na sama 800 yayi sama har zuwa wajen 2.2 million, za mu zo kai shi kuma is 15%. Za mu zo mu ba da formula ɗin duka gaba ɗaya. An fahimci wannan? Mun yi gaba. Na 15 shine suka ba da jerin yadda tax ɗin yake. Daga first 800,000 zero tax ne. Daga in ka ɗauka daga any one naira da ya samu har zuwa 2.2 million, akan wannan 800 15% za a caje ka haraji. Kamun mu je ga 25%. Gaskiyar magana, harajin Najeriya ya tsada. Na 16, wato ka san a kamfani, irin manyan kamfani, in Allah ya kaddara kana aiki da manyan kamfani, ba ma manyan kamfani, eh, kaman BUA. Yanzu BUA kyauta ya bayar. Labarin da muka samu, akwai wanda ya samu kyautan 1 billion mako a wannan bikin sa na shekara. Ba ku da labari ne? BUA, Abdul Samad, kyautan da ya bayar ma ma'aikatansa, akwai wanda ya bashi, akwai wanda aka bashi kyautan biliyan 1 ne ko biliyan 5 ne, ya kamata ba a bincika. Akwai masu billions kyauta na shekara sun yi masa aiki. To irin wannan manyan kamfani sai Allah ya kaddara. Don Allah ya kaddara mana mu shiga manyan kamfani kawo mu gama da wannan duniya, wanda in ka zo fita, ka zo tafiya, ba wai pension ba ne ba, sai ogan ku ce na ya ma sallama da miliyon 100. To ita gwamnati ta ce in dai an sallame ka ne daga miliyon 50 zuwa ƙasa, ba haraji a kai. Wannan ba pension ba ne, kuɗin sallama, gratuity kenan ko?
To duk wanda aka bashi gratuity na 50 million yayi kasa, ba haraji a kai. Amma idan yayi sama, an baka miliyan 100, to ita gwamnati za ta zo sai ta ware miliyan 50 nan, sai ta fara wancan lissafin. Shi yasa lissafin harajin ma kana buƙatar ba ta dole yi masa talla. Ɗaya ne daga cikin limamanmu, ɗaya ne daga cikin wanda yake karantarwa, sannan kuma gashi nan ƙwararren accountant ne. Ni ma dai ina consulting a jami'a, amma kamar yadda faɗa muku, ni almajiri ne gaskiya, ba wai na san abin ba ne sosai. Yawa. To, a nan babu wani haraji sai dai abin da ya ɗauru a kai. Kuma wajen formula ɗin za a bi wannan percentage ɗin ne. First hand sai a ɗauka abin da ya ɗauru a kai ɗin, sai a sake cire masa 800 nan na abin da ya ɗauru a kai, babu shi. Sai a je na biyu, shi ne muka ce 2 million, sai a yi computing 15%. A je na hawa na uku ɗin, a yi computing 18%. A je na hawa na huɗun, a yi computing 21%, har sai a fitar da haraji. To kaga ashe dole ne, hai Allah ji kamar ga Jafar da ya gama wani lecture da yake karantar da bayin Allah kasuwanci, sai ya ce to mu tura ƴaƴanmu su je su koyi kasuwancin nan, su karanta accounting, su karanta ala basiratin, su karanta business administration a zamanance, su san computer, sai su zo duk in an zo maganin harajin nasu su sai su je su karanta dokokin, su zo su yi mana bayani. Kai, ka daina wasa da malamin addini ba. Tashi ilimin tana haɗawa ne. Ka san Qur'ani summary ne na komai. Shi zai san abun, amma a dunkule ne, sai dai ba shawara, sai ce to kai ɗalibi kaza, je karanta kaza. Yanzu ba wai dukanmu ne za mu zo kawai wannan kowa ya karanta Qur'ani, kowa ya, ba haka ba ne, a'a. Wayansu mu je su karanta law ɗin nan, wayansu mu je su karanta kaza, wayansu mu zama guru akan wannan abin da ya shafi social media nan. Ba ma haɗuwa akan abu ɗaya, ba haka ba ne, ba haka karantar musulunci ne. Sun yi magana akan dividend, ɗazu na yi magana idan, amma wannan dividend ɗin naka shine kana samun dividend daga abroad. Ka san yanzu duniya ta yi is a global village. Za ka iya, kana da kuɗi, ka sayi shares amma na wani kamfani a can. To idan kuɗin ka ɗin yana shigowa Najeriya, tunda ana so kuɗi shigo, ba haraji a kai. Saboda gwamnati na so maimakon mutanen nan su dinga kai kuɗi waje, so suke kuɗin ya dawo Najeriya. Wannan shi ne sai suka ɗauke musu. Kun ga dai manya ne masu wannan harka, amma ana son kuɗin ya dawo Najeriya, ba haraji. Haka idan soja ya samu rauni, sai aka ɗan masa wani ihsani na jinyansa, ba pension ɗinsa ba ne, ana treatment ɗin shi, ana ɗan bashi wani kuɗi da ake treatment, ba wanda zai cire haraji akan wannan, ko soja ko police, duk wani dai jami'an tsaro. To ga wata falala kuma wanda ya shafi arewa. Daga yau in dai kai ɗan arewa ne, mu ne aka san mu da noma da kiwo, mu aka sani da noma da kiwo, haka ne? To yanzu in kana noma da kiwo, idan ka je kai registering kamfani yau, ka mai da shi kamfani, ko kiwo ko noma, ba haraji a kanka, ko ma billions ne a matsawon shekara 5. Shekara 5 ita gwamnati ba ruwanta da kai akan maganan haraji. Idan ka buɗe kamfanin ne gona, kana da gonanka amma ka yi register nashi as company, ba wai da sunanka ba, Malam Lawali ba, a'a, ka je ka yi mata kamfani, kana kiwo ko shanaye ko wani mai kai masa kamfani, ko nawa ka samu daga ran da ka sa kai registering wannan kamfani har zuwa tsawon shekara 5 ba haraji.
Sun san lokacin kake renon sa.
Eh?
Sun san lokacin kake reno.
To amma mai noma fa? Noma, amma wanda yake noma fa? Yanzu kana da babban gona, an bar ma gadon wani gona, ka je ka mai da shi kamfani, kai noma ka samu masara masu kuɗi mai ɗimbin yawa, ka sayar ka ci riba mai yawa, ba haraji a kanka inda lokacin da kai kamun kai wannan noman kana da kamfani, da sunan kamfanin ka ne kai wannan gona. Wannan mafita ne ga arewa. Dole ne mu sanar da yan uwanmu da suke kauye, domin akwai yan uwanmu kawai wanda suke da manya-manyan gona, suna noma hektoci masu yawa, kuma suna da abinci masu yawa, amma ba su da kamfani. To idan abin ya zo a ƙarƙashin kamfani, ba haraji tsawon shekara 5 daga ran da ka yi registering kamfani. Na 20, haka wani lokaci da kuke ganin nan, hatta gwamnatin state takan yi issuing bonds, shine gwamnati ta nemi bashi a wurinka, sai ka bata kuɗi, za ta yi wasu project ɗinta, ita kuma za ta baka riba. Yana faruwa, kai dai kawai bai kasance ba, shine ma'anan bonds, ko bond na federal government ko bond, wato gwamnati ta ci bashi a wurin 'yan Najeriya. Ban san ko kusan wannan ba, gwamnati na iya cin bashi a wurin ɗan Najeriya, shine ake kiransa bond. To idan ta ci bashi a wurin ka nan, duk ribar da ka samu da ta ɗaura maka a kai, duk da cewa in an zo shari'a Za a zo a yi magana shin riba ne ko ba riba ba, wannan ba babin bane. To babu dai, duk abin da ka samu akan bond na gwamnati nan babu haraji a kansa. Ka san kamar da muka ilimi amana ne, shi mai kujerar nan ya ce ni na zo na yi bayani. To duk abin da na zakulo a cikin wannan gurin wajibi na ne na faɗa. An gane ko? Ba tare da na toye ba. Allah ya datar da mu. To akwai wasu abin da ake cewa eligible deductions in kana kasuwanci da da muka yi magana ɗin. Ko da ka ci riba da da muka yi magana cewa miliyan 3, to watakila shagon da kake yi ɗin rent ka biya. Mukaddara ce, to ita gwamnati ce in ka zo za a lissafin riban nan bayan da aka ce ka ci miliyan 4, to akwai kuma eligible deductions. Idan watakila shagon da kake amfani da shi ka biya rent ne, in akwai receipt ɗin, to ita gwamnati ta baka cap na in dai bai wuce 500 ba. Yanzu a ce rent ɗinka 500,000 ne ko 400,000 ne, to sai ka sake cirewa a cikin riban, domin babu haraji a kan wannan. Kun gane? Idan akwai depreciations, wai na akantar su sani depreciations, abinda kake amfani, to kaga wannan dole ya zama a wannan zamani, wato dole ne alakanka da yan uwa wanda suka san yanzu ka san kula mu yan arewa mun ci gaba, akwai muna da kyakkyawan alaka da lauyoyi. Wannan na fahimta, saboda lauyoyi mu suka yi mana. To yanzu ba a lauyoyi bane kadai, ba lokaci ka gani za ka ɗan 5,000 ne, amma su sun wancan na yi musu akwai wahala. Muka je muka yi daga aka yi da wani babba, suna ji na yi su ma yanzu haka. To su ga gani abin da zan samu ɗin bugu ɗaya, kaga sai a ɗan samu 500,000 ko wani mai. To kaga wallahi yawa. To akwai rent relief, amma ba idan rent ɗinka, abin da suke nufi, idan rent ɗinka yanzu is 2 million ne, only 500 ne kawai za ka yi debiting. Amma in rent ɗinka is 4, amma kuma sai ka kawo receipt. Wannan fa yana faruwa da ku 'yan kasuwa, kuna biyan kuɗin shago, haka ne? Kuna biya. To ya kamata a san wannan. To wannan dai shine, mun zo kusan ƙarshe, amma akwai wasu maganganu masu fa'ida da za a yi. Wannan na riga na yi bayani, sun maimaita shi da if a company turnover is below 50 million, will I pay tax? Small companies with a turnover of less than 50 million are exempted from tax. Na riga na yi wannan bayanin da su. Idan ɗan Najeriya yana aiki a wani guri amma ana biyan sa a Najeriya, suna turo masa kuɗinsa daga kasan waje, abinda za a duba, in su san sun cire harajin, to in sun bashi receipts na harajin suka cire, ba zai biya haraji a Najeriya ba. Amma in bai biya haraji a can ba, to dole zai biya haraji a Najeriya. To wannan shine a taƙaice abin da ya shafi company income tax da personal income tax. Sai mu yi magana akan value added tax. Lalle da yawa mutane suna tunanin cewa tunda an ƙara harajin nan, kuma wannan tsarin harajin nan is a progressive tax law ne, shine mun riga mun yi bayanin yadda ya fita, muka sai from 15% to 18%, gwargwadon samun ka. In samun ka yana karuwa, kana biyan haraji. Wannan abun haka yake. To ina son magana akan value added tax. Shi value added tax shine wani irin haraji ne wanda gwamnati take caji, wanda duk abin da ka saya, sai ita inda ka saya din sai ta ɗaura maka 5% na abin da ka saya ɗin nan. Kun gane? Ka san abin yakan sa kaya yayi tsada. To a wannan yadda suka faɗa a cikin wannan kundin, babu shi akan transportation, amma transportation, land transportation, babu shi akan duk abin da ya shafi abinci, duk abin da yana da alaka da abinci, da kuma duk abin da yake da alaka da neman ilimi. Yanzu misali, in ka zo ka saya biredi, tunda shi mai biredi in an zo za a dinga caje shi value added tax, to shi ai abinda ba yana daura mana, shi zai daura maka, don ya san cewa ran da za a karɓi haraji za a caje shi wannan. To amma yanzu ku sani, akan biredi, akan masara, akan wake, akan shinkafa, babu harajin value added tax, domin abincin ya ci gaba da samun sauƙi. Sai dai akwai wani abu guda ɗaya, amma suna muhawara a kansa, akwai rigima a kansa, shine ana so a ƙara 5% akan duk fetur da ka saya. To sun san cewa an yi haka kuma akan wannan doka na haraji ɗin nan wanda ya bambanta da na da, shine kamar yadda na gaya muku, da ba cika mai da hankali akan individual ba, amma yanzu individual ɗin ma mutane da Magana ko ma wani iri ne, har ma da harlots ba a su ba kowa. Kuma suna da hanya, mun riga mun yi bayani akan hanyar da za su kama kowa. To, rigimar da ake cewa da aka je su 'yan majalisa suka sa hannu, sai aka samu cewa sun zo sun ƙara wayansu abubuwa daban, shi ne wato enforcement of compliance, wanda shine ake rigima, kamar abun yana so ya zama kamar wani nau'i na zalunci. In dai hakan ne, shine idan an kai mataki, daman shi harajin a ka'ida idan shekara yayi, kana daga January har zuwa 31st March ka kai self assessment ɗinka cewa to yanzu gashi na yi kasuwanci kaza, kai da kanka ne za ka na ci riba kaza, ga haraji na kaza. Dama kuma na ce mun ka samu personal tax consultant ɗinka ko kuma personal accountant ɗinka ya yi ma tsare-tsare, ya ce ga harajin ka shekara, ka je ka kai musu. In sun duba abun haka dai an yi shi daidai, sai a baka tax clearance ɗinka. Kuma nan gaba za ku dinga ji watakila duk wani abin da za ka yi za ce na tax clearance ɗinka. Daga nan ne za ka gane suna da dabaru da za su. To, amma a cikin wannan shine idan har an yi din, kai baka yi haka ba, baka kai kanka ba, sun zo sun neme ka, sun gaya ma ga tax ɗinka, baka yi komai ba, abin da kai da su. To, wannan dokan wanda ake tsammani an canja, kamar ta ba su power, ba sai kotu ba, ita da kanta za ta iya tilasta banki ko a cire kuɗin. To, wannan shine ake rigima, an ce ake ta rigima tsakanin su 'yan majalisar da kuma federal government. Kuma ta iya yiwuwa gaskiya ne. Na saurari huduban Dr. Bashir kuma Alfurkan, kun san masani ne ƙwarai da gaske, amma wallahi tallahi addu'o'insa masu zafi ne akan harajin. To, akan wannan matsalan ne, akan wannan matsalan, domin wayannan mutanen, gaskiyar magana shine muna so mu san a fitar da wannan gaga, mu ga ya abun yake, domin ba zai yi kawai ƙarfi da yaji ba. Ya kamata a je wani matakin da za a samu tsakani wanda za a tabbatar cewa eh, lalle wannan shine harajin da ya kamata ka biya, ka biya ba. Amma ba wai kawai tunda an kai a ce wasu suna da powers da kawai shi ne in ka ki biya kawai a ce za a cire wannan harajin ba. To, amma shi wannan din a ainihin yanzu ba zan iya tabbatar muku ba, harsashe ne ake yi, ko ba haka ba? Amma shi yasa ni ma na kawo shi, ba zan iya tabbatar muku, amma dai akwai wannan harsashen, akwai wannan rashin yarda tsakanin masana da kuma ita gwamnatin Najeriya akan cewa asalin abin da aka rubuta game da wannan enforcement of compliance nan, su gwamnati ta yi tampering, ta canja. To, abin da muke kira shine ita 'yan majalisa su kawo mana asalin wancan din, draft copy din, su kuma gwamnati ta kawo mana nasu, a yi comparing mu gani. Ina ga wannan shine mafita, ko malam? Wannan shine kawai don mu gane gaskiya. To, wannan kenan akan babi na karin haske akan wannan abin da ya shafi
Yawanci mutane masu ƙananan kamfanoni su nemi asalin tax consultant wanda zai dinga an ba shi wani abu, zai samu sauƙi wajen tax reliefs haka.
Eh. Eh, ai na yi bayani. Ai abin da ke ƙara shine maganar na faɗa da zu. In mun zo mafita zan faɗa wannan, na riga zan faɗa shi, zan sake faɗa. Yanzu bari mu je babi da biyu, shine matsalan harajin nan a Najeriya. Abin da ya sa mu 'yan Najeriya, gaskiyar magana, 'yan Najeriya kaga su maganan harajin nan ba su gamsu ba, akwai dalilai. Ga kaɗan daga cikin dalilan. Yanzu dai Najeriya a nan daga January zuwa August an samu 20.62 trillion. Daga January zuwa September an samu 22.59 trillion. To, an babu security infrastructure da kuke faɗa ɗin ma, hanyoyin da zaka je daga ƙauye zuwa ƙauye wanda zai ɗauke ka minti 15, sai ya ɗauke ka awa 2. Yanzu daga nan zuwa duk awa nawa ne? Amma da yanzu awa nawa ne zaki? Sai ka je. To, ka gani, kaga an karɓa harajin nan, ya kamata a yi mana hanyoyi da zai linking ɗin ƙauyuka da kuma birni, domin a nan ne safara ɗin yake, kaya za a samu sauƙi. Education, makarantun gwamnati almost zero. In an biya haraji, ya kamata makarantun gwamnati na primary a inganta shi, secondary a inganta shi, tertiary institutions a inganta shi, kuma a samu sauƙi. Yanzu ana samun sauƙi?
Ana cire mana naira 50 50, ka cire, ka tura 10,000, za a cire maka naira 50.
Eh, wannan ɗazu baka zo ba.
Eh, mun yi wannan bayani da. To kaga sai mu dawo abin nan, wane ne faɗa ba? Electricity an babu, ruwa, magani, hanya, duk mun faɗa babu. Kuma kun ce kuna son mu biya haraji. Ai ya kamata wayannan abubuwan a same su a ƙasashen da suke biyan haraji ko France ɗin, duk wayannan abubuwan akwai shi. Akwai zaman lafiya, akwai ingantattu makarantu tun daga primary har zuwa tertiary institutions, asibitocin gwamnati suna da kyau, hanyoyi suna da kyau, electricity 24 hours, ruwa available. Amma mu yanzu akwai ne? Babu. Daga 2023 zuwa yanzu wahala aka sha. Kuma yanzu an zuwa 2025, yanzu an zo za a zo 2026, an ce an ƙara kuɗin haraji, an ƙara percentage. To wannan shine matsalan da muke da shi game da abin da ya shafi haraji. Babu transparency and accountability. Kuna karɓan wannan kuɗin, amma kuma kuna cinyewa da ku kaɗai, baya zuwa wurin talakawa. Ku karɓi, in kun karɓi harajin nan, me yasa ba za ku zo ku dawo da shi ku yi subsidizing din agriculture ba da shi, a samu taki da sauƙi, a samu zaman lafiya, ya zama hanyoyi tsakanin ƙauyuka da birni, ya zama hanyoyin suna da kyau, mu ganta a ƙasa. Wannan shine gaskiyar magana. To kowa in ya biya haraji zai san cewa ana yi masa aiki da kuɗin haraji. Tun da yanzu kun yi increasing din tax net ɗinku, kowa zai shiga. To tabbas dole ne sai an yi mana providing wani abu. It's our right. Dole ne, shugaban kasa, wannan dole ne. In baka yi ba kuma za mu maka bore. Wannan shine gaskiyar magana. In baka yi ba za mu bore, ba za mu biya haraji kuma ba yi mana wani abubuwan ba. Wannan shine gaskiya. To wannan shine matsalar. Shawara ga 'yan Najeriya, shawarar da nake ba mu 'yan Najeriya bayan shawara da ya shafi mafita daga wurin Allah shine kullum duk halin da aka shiga ka ɗauki wannan formula: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kowane irin bala'in ya zo a duniya, da an ce maka wani bala'i ya tunkaro, ka dinga tuna wannan aya. Duk wanda yake kiyaye dokokin Allah, Allah zai sama masa mafita, kuma zai dinga azurta shi ta inda baya tsammani. Mu riƙe wannan, mu riƙe wannan, mu riƙe wannan. Kuma ba ma kanta. Bari in ba ku misali da zai nuna muku ba ma kanta. Muna da Qur'anai a masallacin nan, ana karatun Alkur'ani a masallacin nan, ɗalibai suna su karanta Alkur'ani. Amma kusan wani abu, in mun bar Alkur'ani, muna da Qur'ani yanzu a cikin suna masu ɗimbin yawa, amma inda za mu bar shi a nan za a sace. To yanzu satan da ake yi har da satan Alkur'ani yanzu, wannan bai ci karo da wa man yattaqillaha ba? Ya ci karo da wa man yattaqillaha. Ina tsoron Allah tunda a masallaci ma kai sata? Wataƙila yanzu ka zagi baban Maryam, wanda shi wataƙila akwai an taɓa yi, an iya kawo masa deal na biliyan 1 ko biliyan 2, amma ya ce kai, wannan abun akwai hatsari, ya kauce wa abu. Kai kuma yanzu ka zo cikin masallaci ka sata Alƙur'ani. To ka gani a nan an sace. To kaga ina wa man yattaqillah? Ka sa yaro a shago ka taimake shi, wataƙila ma da gidan kake bashi abinci, banda asara kawai babu da zai kama ba amana. Amma ina gaya muku, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wallahi in kana da gaskiya, za ga hatta manyan da za su dinga neman ka: "Wane, ina kake ne? Da Allah ya gama karatun ka zo mu je a je a harka kaza." Saboda ya san ba za ka cuce shi ba. Sai a je a gama, ka je ka yi masa abin da ya dace, ka samu abin da ka samu ka sa a duniya. Wallahi ina mu'amala da manya a nan Gombe masu ɗimbin yawa, kuma wallahi Allah shaida ne, ba wanda taɓa roƙarsa rana ɗaya na roƙe shi nan, sai dai je yi masa abin da in na yi wata kila zan samu alheri, shi zan samu alheri, in tashi ni gaba kayana. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Wannan mafita daga Allah kenan. Mafita daga wannan abun shine kar kai girman kai, ka yi mu'amala da ƴan uwanka. Wallahi ba wai ina faɗin wannan ba saboda lokacin ne.
Lokacin ne ya zama dole. Wallahi Malam Aminu, Malam Kabiru yana Office of Auditor General, is a chartered accountant. Accountant ya karanta kuma ya yi anan, is a professional accountant, kuma yana da master's degree a business administration. Zai iya baka shawara saboda yana da ido. Kamar yadda yanzu malaman mu ai in mun ce muna da matsala kaza, suna da ido, za su ɗauko littattafan ne su duba, su duba, su duba. Ya ce maka bashi kwana ɗaya. To yana da ido, duk matsalanka in ka bashi kwana ɗaya zai ce maka ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, shi ya samu mafita. Shi ne da zuwa abin da ke faɗa, wato babu wani abu, kar mu dinga mu'amala tsakaninmu da wa'anda suka san wannan abu. Kuma shi ma Allah ne ya faɗa mafitan: "Fas'alu ahla zikra in kuntum la ta'lamu." Ku je ga masana kowane abu. A ƙarƙashin wannan, wata rana ana maganan tsakanin wani fasto da kuma wani babban malami a Egypt. Sai ya ce masa, mu Alkur'ani komai yana ciki. Shi sa da na gaya muku, kaga malaman mu suka fi kowa basira, suka fi kowa hangen nesa. Sai ya ce mata, zan yi ma tambaya, ina so ga min yadda ake yin kosai a cikin Alkur'ani. Ya kure shi wanke shi, yana ganin ya kure shi, sai shi to dawo bayan 2 days. Shi malam da ya tafi sai ya zo ce a cikin Egypt yana so a nema masa matan da ta zama ita ce kwararriya a harkar kosai, ta zo kuma ta zo da kayan kosai nan gaba ɗaya. Fasto ya zo, za aka zo aka zauna, an sa kyamara, ya ce to kai mana bayani. Sai ya ja masa aya: "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Ya ce to shi bai san wannan abu, amma Qur'ani ya ce masa ya je ya samu ga wata ƙwararriya masana harkar kosai. Fasto ya shiru. Komai na Alkur'ani, amma kai da ba gane ba. So ashe wannan matsalan shine a cikin yan wanka akwai wanda suka sani, ka same su su ƙara maka haske akan abin da ya shafi haraji, domin kar wani zai wanke ka. Wayannan su ne mafita, shawara ga abin da ya shafi ɗan Najeriya, musamman kuma ɗalibai na wannan masallaci namu mai albarka wanda Sheikh Adam Albani yake jagoranta. Shawara ga gwamnati. Shawara ga gwamnati shine, gaskiyar magana, idan Allah subhanahu wata'ala, don Allah shugabanni ku tausaya mana, kuna walwala, walwalan ku ya yawa. Yanzu ko gwamna ne kadai kawai a Najeriya, in yana tafiya wani guri, motoci kawai wanda suke bin sa kawai na almubazaranci, ana kona mai, suna da yawa. Almubazaranci bai da kyau. Kuna walwala ya wuce gona da iri. Sannan kuma in mun biya harajin nan, abinda muka ce ku yi mana, muka irga muku su a bayan nan, ba shi za ku yi ba, sai ku ci gaba da yin walwala. Wannan zalunci ne. Kun ji irin addu'ar da babban malamin mu ya muku. Wallahi tallahi, duk wanda manzon Allah ya riga ya mana addu'a, ya ce duk wanda ya zalunce mu, ya tsananta mana, Allah ya tsananta masa. Duk wanda kuma ya sauwaka mana, Allah ya sauwaka masa. Manzon Allah ya mana wannan addu'a, mu kuma muna cewa amin. Kowa ya shi. To wannan harajin percentage din ya yawa. Mu a cikin yau nasibin zakka 17 million ne, amma Allah subhanahu wataala ya ce kuɗi ka kai shekara a shekara abin da zaka biya 2.5%. Amma mu yanzu da kuɗin ka ya kai ya tsallake 800,000, farkon sa ma 15% ne, ya yawa. Yanzu bari baka misali, idan mutum ya samu kai dai kawai ba ma buƙata 15% ya yawa ko bai ba ne? Bai yawa ba, ya yawa. Har zuwa 25% ya yawa. Mu muna ba da shawarar a rage wannan percentage, a rage. Eh, to wannan da shine shawarwarin da muke bayarwa. Kuma Allah cikin ikonsa, ina ganin kaman in dai ba tambaya ba, Allah ya taimake mu mun zo ƙarshen wannan abun. Eh, na'am. Eh, na'am. Na'am.
Ba mu wahala yake wajen neman CAC, ba da ire su. Kafin ka samu wannan abu da kamfanin account, yanzu ana maka magana ka fara neman wani abu ya ce maka wata 6 kafin ka samu.
A yanzu abun ya canja. A ya canja. Yanzu ka samu duk wani lawyer wanda yake da knowledge na company secretary ko accountants, kawai charges zai maka, kawai a cikin sati ɗaya zai buɗe ma, zai kawo maka certificate ɗinka.
Dama na so a kira kan ita ma sauƙaƙa kan wannan abu sai tambaya ne.
To tambayarsa dai shine maganan buɗe company account a ƙara sauwaƙa shi, ya zama cewa A buɗe kamfani account za a iya buɗe shi a cikin ƙaramin lokaci, wanda ina kyautata zaton yanzu an kai ga wannan level ɗin, amma dai muna ƙara kiran gwamnati a ƙara sauƙaƙa wannan ɗin, wato CAC kenan, Corporate Affairs Commission, ta ƙara sauƙaƙa al'amarin buɗe corporate accounts, tunda ana encourage mutane su buɗe kamfani domin su dinga mu'amala. Kuma duk wanda ya buɗe kamfani, kaga ya nuna cewa wannan mutum mai gaskiya ne, yana so ya yi business a Najeriya, yanda kuma in ya samu alheri gwamnati ma za ta amfana da shi. Sannan kuma mutum ya buɗe kamfani, kaga zai ɗauki ma'aikata, kaga shi ma ma'aikata suna amfana a ƙarƙashin sa. Saboda haka gwamnati ta ƙara sauka wannan.
Tambaya na biyu, dangane da shareholder da kai magana. Akwai misali sai shekara akwai abin da za a ware shareholder ce wannan nashi ne, wannan an ɗauki ba shi ba. Ita kamfanin da ake ba da share tana biyan haraji. Me yasa za a biya shi personal kuma a
Ah, ai shi ne nace maka shi akan dividends ɗinsa. Wato abin da ake nufi shine idan an bashi dividend ɗinsa, idan dividend ɗinsa daga miliyan 1 ne zuwa miliyan 50, kuma ya ci riban a ce miliyan 10 ne a ciki, wato shi ba haraji a kansa. Abin da muke so mu ɗauke ne, babu haraji a kansa. Wataƙila baka ci ba ne, ba haraji a kansa.
Amma above 10 million?
Eh, above duk abin da ya ɗauri daga sama zai biya haraji.
Ya biya haraji. Wannan
Eh. Na'am.
Shi haraji ai a riba ake cirewa. Kamfani riba da ka samu aka cire musu haraji. Kai ma wannan dividend ɗin riba idan haka za a cire ma haraji.
Eh, lalle ya ba da amsa, na fahimce ka. Wato kai kana nufin wancan na kamfani daman kamun ma a biya haraji, kamun ma a biya kowa dividend a shares ɗinsa, sai da kamfani ta yi ta aka yi auditing ɗin kamfani, aka yi cikin depreciation, aka cire komai, aka yi arriving at net profit, aka yi declaring wannan profit ɗin, aka yi transferring wayansu riban zuwa reserve, aka ware wayansu kuɗi, sai aka ce za a biya dividend. To gwargwadon wannan dividend ɗin aka baka, ita gwamnati ba bai kamata caje ka haraji akai ba, sai dai in ta wuce daga 100, if it's above 150 million naira. To daga cikin to mu dai daman gaba ɗaya ma mu percentage ma da gaba ɗaya na 15% zuwa ɗin ya yawa. Wannan abun ya yawa. Wannan shine gaskiyar magana. Shugaban kasa, kai ana ta siffanta kai ba abin da ka iya sai cajin mutane haraji. Ka caji mutane haraji a Lagos, yanzu ka dawo Najeriya kana cajin mutane haraji. Ya yawa. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya sa saƙon nan ya isa wurin ka. Na'am. Eh, masu POS. Mai POS, ai ka ji maganan. Idan mai POS yana cin riba sama da 800,000 a ƙarshen shekara, to daga abin da ya haura ɗin ne za a yi lissafi. Ai kowa, ko vulcanizer ne, ko ɗan acaɓa ne, wato duk Najeriya zai biya haraji. Wato ka'idar biyan haraji ba, wato a advanced country biyan haraji alfahari ne, ya nuna ai kana kishin kasanka. Inda aka samu matsalan mu, beraye sun yawa, yawancin su beraye ne. Shi ne suna almubazzaranci kawai. In mutum zai je shugaban kasa zai sai ga motoci ya yawa, wannan ya yawa. Ya kamata a samu comrades. Wannan almubazzaranci ne. Ba ku gane wannan matsalar nake ihu a kai nan ba. Wato gwamnati, cost of abin nan, wato cost of governance a Najeriya yana da tsada da yawa. Kuɗin da ake biyan 'yan majalisa da kuɗin da ake biyan shi ya yawa, abin expense ya yawa. Kuma daga kuɗin harajin nan da ake biya, mu muke biya. To ba mu yadda ba. In dai ku samu muka biya haraji, wallahi fa daga in dai muka biya haraji, kuma wallahi haraji na za mu yi muku bore, insha Allah, wallahi za mu muku bore. In dai muka biya haraji, kun yi increasing tax net, kowa daman da company ne, sai ya zama duk ɗan Najeriya, ɗan acaɓa zai biya, kowa zai biya. To wallahi in ba ku yi mana aiki ba, za mu muku bore. Eh, ai bore kam ai tana da ma'ana da yawa. Wani borensa ma shine kawai zai je shiga ɗaki ne ya ta kiyamu laili wa dinga zabga muku alkunutu. Ba shi kenan ba? Ai boren kala kala ne. Eh, wanne? Eh, gaskiya ban yi magana akan property tax ba, kuma shi yana magana akan property tax. Lalle idan abin da ya shafi gidaje, idan ka sayar da gidanka na farko da na biyu, a yanzu babu haraji. Eh, gidanka ai kana ka san wani yana da gida ai. Idan ka sayar da gidanka, domin gaskiya a cikin abin da na ɗibo babu wannan, amma lalle a cikin akwai doka akan property. Idan ka sayar da gidanka da na ɗaya da na biyu, babu haraji a kansa.
Eh, idan personal house ɗinka ne. Amma idan sana'anka na sayar da gidaje ne, ku fahimta akwai bambanci. Yanzu zan iya shiga wani larura an sayar da na sayar da gidana. To sai na ce wannan personal gidana ne, babu haraji a kansa. Jarabawan ta ki fita, ta sake sayar da gidana na biyu, babu haraji. Amma in ka je na uku, za ce wannan dabara yake sai mana. Kawai shi harkar sayar da gidaje yake. Harajin magada? To kuɗin magaji idan an je an sa shi ana business da shi, ai a cikin riba ne za ta ga. Na'am.
Mutum ne ya rasu, sai ya bar kuɗin shi a cikin banki. Sai magada su yi sun kuɗin su saboda raba gado. An ce akwai wani adadin da gwamnati ce za a cire a ciki.
Gaskiya wannan dokar ni ban gani ba. Gaskiya.
Allah sa ba wani.
Eh, Allah ya sa wani ban gani ba. Kuma kai ka gani? Babu shi. Akwai mutane wanda ni ban gani ba. Eh, na'am. Domin wannan is a serious issue, inda akwai ba ni kadai ne magana akan wannan harkan ba. Duk masana sun magana, ba wanda ya kawo shi. Eh. Eh. Kace me? Yawwa, shi ne wato ai wato inda yana ciki, kai ka san issue ne wanda za a tada magana akan sa, gaskiya ba zai yi ba. Sun cire, amma fa na so ku sani har yanzu wannan maganganun mutanen nan yanzu ita ainihin gazetted wanda yake hannunsu ne, muna so ɗazu mun yi wannan bayani, su fito da shi fili, wanda draft copy da yake hannun National Assembly su fito da shi fili, a samu masana aikon barin kamar eh, kace me? Eh, yana kasuwan biredi. A shekara yana shigar da miliyan 10 wa kamfani. A cikin wannan 10 miliyan din bai wuce ribansa 10% ba ne, wanda 1 million. Sannan kuma suna za su yi maka transfer din 1 million zuwa account ɗinka ne, ko a ƙarshen shekara ko kuma tun daga farkon shekara zuwa ƙarshen shekara. To a nan za a duba, za ka yi lissafin ɗawainiyar da kake yi, sai an cire ɗawainiya ne a ciki. Idan ka cire ɗawainiya sai kuɗin nan ya kasa bai kai 800 million ba, abin da ya rage ba haraji a kanka. Eh, ba haraji a kanka. Eh, wannan tambaya ne da kyau. Eh, to ina ganin za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Inda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.